Menene gaskiyar labarin da yake yawo a kafafen watsa labarai inda ake cewa ƙasar Amurka ta ba gwamnatin ƙasar Nijar wasu manya-manyan motoci na yaƙi, inda ƙasar Nijar ta ce sam ba ta buƙatar wa'innan motocin, inda 'yan ƙasar Nijar wasu da dama sun ji daɗin wannan labarin, inda suke jinjina ga shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani, inda suke cewa lalle ya nuna musu jajirtaccen shugaba ne, tunda har ya nuna baya buƙatar wata gudunmuwa daga ƙasar da ake ganin ta fi kowace ƙasa a duniya. Wannan labari dai mun yi ta samun tambayoyi daga masu bibiyar wannan shafin namu na Nijar Labari TV, inda suke cewa wai menene gaskiyar wannan labarin, don Allah mu binciko musu menene gaskiyar wannan labarin. Muka musu alƙawarin insha Allah za mu bincika a kafafen yaɗa labarai na cikin ƙasa Nijar, manya-manyan kafafen yaɗa labarai na gwamnati da ma masu zaman kansu. To a gaskiya dai a iya namu bincike a zuwa yanzu dai ba mu ga wata kafa ba wadda ta fito ta yaɗa wannan labarin wanda za mu iya ce muku wannan labarin gaskiya ne ko ba haka ba ne ba. Amma muna ci gaba da jira, duk lokacin da muka samu wani sahihin labari za mu zo kuma mu gaya muku wannan labarin a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Don haka idan baka yi subscribe ba, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. Amma wannan labarin ya faranta ma 'yan ƙasar Nijar da dama rai, inda suka ji daɗi suka ce lallai yanzu ƙasar Nijar ta samu jajirtaccen shuwagabanni, tunda har suka gane da ƙasar Amurka ba ƙasa ce ba mai son ci gaban ƙasashen Afirka. Duk lokacin da za ta shigo ƙasar Afirka, za ta shigo ne don biyan buƙatar kanta, domin tana da wasu manufofi ne da take so ta cimma a ƙasashen Afirka, ko kuma da take so ta cimma don sanin labarun wasu manyan ƙasashen duniya daga nan ƙasar Afirka. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasar Nijar tun bayan kama mulkin CNSP ta yi baram-baram da ƙasar Amurka. Amma satin da ya gabata ne aka ga ƙasar Amurka ta sake turo wasu wakilanta domin ta zo ta ƙulla sabuwar alaƙa da ƙasar Nijar. A nan ne wasu mutane suke faɗin ra'ayinsu, to ba banza ba tun daga ga ƙasar Amurka, ƙasa wadda ake ganin ita ce ƙasa mafi ƙarfi a duniya, har ƙaramar ƙasa yadda suke cewa ƙaramar ƙasa kamar Nijar za ta cewa ta yi baram-baram da ita, amma ta ajiye wancan girman nata har ta sake dawowa ta nemi ƙulla alaƙa da ƙasar Nijar. Wasu mutane da dama suke ganin lalle ƙasar Amurka akwai abin da take ƙullawa a cikin wannan yankin na ƙasar Nijar. Amma mutane da dama fa sun ji daɗin rashin amsar wannan kayan da ake cewa ƙasar Amurka ta ba ƙasar Nijar. Idan ka ji daɗin wannan labarin, ka gaya mana ra'ayinka a comment section, sannan kuma ka danna mana like don mu ji ƙarfin gwiwa kawo muku wasu labarai. Muna nan dai muna bincike a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, da mun samu sahihin labari akan wannan labarin insha Allah za mu kawo muku shi. Kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, kuma ka gaya mana ra'ayinku a comment section, domin ra'ayinku da shi muke aiki, za mu iya binciko muku duk wani labari da kuke so ku sani a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Mun gode, sai mun gamu a wani sabon bidiyo na gaba.